Raunin shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sake fitowa fili, inji Nasir El-Rufa'i. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da ke arewacin Najeriya ya bayyana cewa dambarwar da suke da ɓangaren shugaban ƙasa akan maganar daina amfani da tsofaffin takardun kuɗi ta ƙara fito da raunin da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari yake da shi a fannin jagoranci. Gwamnan ya sake nanata zargin da yake yi cewa wasu makarraban shugaban ƙasar ne suke ingiza shugaban yake ƙara turjiya akan batun canjin kuɗin domin su kada jam'iyyar APC a zaɓe. A tattaunawarsa da BBC, Gwamnan Nasir El-Rufai ya ce yana da yaƙinin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu zai ci zaɓe, kuma da zarar mun samu nasara za mu fallasa mutanen da ke mana makirci. Gwamnan ya yi bayani ne akan yadda suka cimma matsaya a taron da gwamnonin APC suka yi da shugaban jam'iyyar APC. Ya kamata kowa ya martaba hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya. Sakamakon taron su na ƙungiyar jam'iyyar APC, gwamnan ya shaida BBC cewa sun tsaya sun duba wannan tsarin da aka bullo da shi na canjin kuɗi da masifar da ya haifar wa al'umma da kuma ƙiyayya da ya sa al'umma suka fara jin suna yi wa jam'iyyar tasu ta APC. Kuma wanda suka fito da wannan tsari sun yi ne domin kayar da jam'iyyar APC, in ji shi. El-Rufai ya ce a taron da suka yi na gwamnoni sun yarda cewa kamata ya abi dokar da kotun ƙoli ta ce a ci gaba da amfani tsofaffin takardun kuɗi har sai ta yanke hukunci. Game da yadda jam'iyyar tasu ta bi ra'ayin nasu kan batun da cewa ko su gwamnoni sun tankwara shugabanta ne, gwamnan ya mayar da martani da cewa shugaban jam'iyyar tasu dattijo ne wanda ya haifi wasu daga cikin gwamnonin. To ta yaya za mu iya tankwara shi? Ba wanda bai yitar da wannan tsari ba yadda ya sa mutane cikin wahala. Akwai masu shugabanni biyar da basu goyi baya ba, in ji gwamnan na jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai. Mu abin da yake damun mu akan wannan maganar ba zaɓe ba ne, domin san ayyukan da muka yi wa al'umma ya isa ya sa su zaɓe mu, a cewar sa. Dangane da maganar cewa shugaban Najeriya ya kafa hujjar cewa wannan batu na sauya kuɗi zai taimaka wajen magance sayen ƙuri'a, kuma su gwamnonin APC suna adawa da shirin, ko hakan ya nuna kenan suna shirin sayen ƙuri'a ne? Gwamnan ya ce ba zai ce wasu da niyyar sayen ƙuri'a ba, amma mu dai a nan jihar Kaduna ba mu taɓa sayen ƙuri'a ba, ayyukan da muka yi wa al'umma ne yasa suka zaɓe mu. Kuma ba mu da wani haufi a zaɓe mai zuwa insha Allah, da yardar Allah Asiwaju zai ci jihar Kaduna, kuma sauran 'yan takarar duka za su ci zaɓe, a cewar sa. Da ya koma kan batun sayan ƙuri'a sai ya ce ai ba yau aka fara sayan ƙuri'a ba, me yasa tun can baya ba a hana ba kuma da naira ake yi? Za a iya baiwa mutane dala ko euro ko sefa, za a iya baiwa mutane abinci. Akwai hanyoyin sayan ƙuri'a da yawa, ba sai an canza kuɗi ba. Ba za ka iya cire kuɗi daga siyasa ba, sai dai ka rage, in ji shi. Gwamnan jihar Kaduna ya ce ba mun tashi tsaye bane akan lamarin don zaɓe. Zaɓe Allah ya riga ya zaɓi wanda zai zama shugaban ƙasa. Ya ce abin da ya dame mu shine wahalar da aka sa al'umma a ciki kawai.